Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 21. Bayan sun isa hotel ɗin, ya ajiye wayoyinsa kan gado ya nufi toilet wanka ya fito ɗaure da towel a jikinsa. Tana ganinsa a haka ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Abin dariya kuma sai kawai ta sa kuka tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, wani abu ya sake samun mutuncina zan mutu." Dariya ta bashi sosai, domin sarai ya fahimci inda ta dosa, amma sam bai yi dariyar ba, domin dariya ba ɗabi'arsa ba ce. Ƙananan kaya ya saka, kana ya ce ta tashi ita ma ta yi wanka, ta ce ta yi wanka a asibiti. Bai takura mata ba ya ƙyale ta. Idanuwansa a lumshe yana tunanin ta inda zai fara gaya mata komai. Ya ji saukar muryarta ta ce, "Please ka gaya min don Allah." Ware idanuwansa ya yi ya ce, "Ta yaya zan gaya miki? Kin cika min kunne da kukanki." Saurin haɗiye kukan ta yi ta ce, "Na daina." Numfashi ya sauke haɗi da kafe ta da idanuwansa masu kyau ya ce, "A ranar 20 ga watan 6, 2015, da misalin ƙarfe 3n dare na tarar da ke yashi a ƙasa a daidai bakin gate ɗin asibitina cikin mayuwacin hali." Nan ya shiga gaya mata komai da komai. Idan na ce komai ina nufin komai har izuwa ranar da ta dawo da memorinta. Sai dai bai gaya mata cewa shi ɗin yayan Hanan ba ne. Ya bar hakan a matsayin surprise. Numfashi ya sauke na maganar da ya yi domin rabonsa da magana mai tsayi haka ba zai iya tunawa ba. Kuka mai ɗauke da abubuwa daban-daban Abrar ke yi, domin tabbas kwanan wata da ya faɗa shi ne ranar da Alhaji Shettima ya soma yi mata fyaɗe da kuma yake ba ta labarin, ita ma sai komai ya shiga dawo mata daki-daki. Wani kima, mutunci, darajarsa duk suka ɗarsu a ranta cikin 'yan mintuna, yayin da ta ba shi wani kyakkyawan masauki a zuciyarta. Daman a rayuwa za ta auru, akwai wanda zai iya auren ragowar mijin Amminta, duk da ya san cewa ita ɗin ba ta tare da budurcinta, haƙiƙa bai cancanci butulci ko rashin ɗa'a daga gare ta ba. Kuka ta sa yayin da ta yi saurin faɗawa jikinsa ta ce, "I'm so sorry please, ka yafe min a bisa kalamaina a gare ka." Ƙara rungume ta da kyau ya ganin ta fahimce shi, sosai damuwa ke barin zuciyarsa a dalilin fahimtarsa da ta yi. "Na yafe miki, domin na san cewa halin matsanancin damuwar da kike ciki ya sa kika yi haka, domin ke mai tarbiyya ce, shi ya sa kika dace da suna decent one. I love you so much." Kukan ta sa haɗi da cewa, "I love you too, pure heart." Tabbas babu sunan da ya dace da shi face wannan, domin shi ɗin na daban ne cikin dubban samari. Murmushi Aban ya saki yayin da sanyayyen hawaye ya biyo kuncinsa, har ran shi ya ji daɗin karɓuwar da ya samu daga gare ta. Cikin wani shauƙin santa ya ce, "Wifey please ki maimaita." Murmushi ta yayin da ta maimaita pure heart ɗin cikin muryar kukan da bai gama sakinta ba. Miƙewa ya ɗaga ta cak sama, yayin da ya shiga juyi da ita a tsakiyar ɗakin. Riƙe shi ta yi da kyau tana dariya, sai da ya gaji don kansa suka zube kan gado, suna mayar da numfashi, yayin da fuskarsu ke kallon na juna, hannunsu sarƙe da na juna. A hankali ya mirgina sai ya zamana tana ƙasansa yayin da ya mata rumfa da faffaɗan kafaɗarsa. Ido cikin ido yake dubanta, haka ita ma. Tsawon mintuna 15 suka ɗauka ba tare da sun ko ƙyafta idanuwansu ba. Ita ta yi ƙarfin halin janye idanuwanta yayin da yanayinta ya canza lokaci guda. Mirginawa gefe ya yi cikin damuwa ya ce, "Mene ne wifey?" "Amina," ta ce idanuwanta na ciko da ƙwalla. "Ina take?" ya ce yana goge mata hawayen da ya fara sauka kan kyakkyawar fuskarta. "Tana gidan Shettima." "Waye Shettima?" ya tambaye ta. Wani abu mai ɗaci ta haɗiye ta ce, "Mijin Amina." Ɗan zaro ido ya ce, "Shi ne kike kiran sunan shi?" Murmushi mai ciwo ta kana ta ce, "A haka na yi masa adalci da na kira asalin sunan shi." Cikin ɗaurewar kai ya ce, "Decent one, ban fahimci abin da kike nufi ba." "I thought mijin Ammi ne. Ya kamata kina girmama shi." Kuka mai matuƙar ciwo ta fashe da shi jikinta har wani rawa yake. Take hankalinsa ya tashi domin sam ƙwaƙwalwarta baya buƙatar damuwa da duk wani tashin hankali. Cikin lallashi ya ɗora ta a ƙirjinsa ya ce, "It's okay decent one, mu bar maganar nan yanzu, za mu yi ta wani lokaci." Lif tai a ƙirjinsa tana sauke ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. "Mu tafi gida don Allah." Ya ji saukar muryarta. "Za mu tafi cikin satin nan kin ji?" Jinjina masa kai ta yi tana ƙara zagewa shi da hannunta haɗi da ƙara rungumarsa, domin haka kawai ta ji ya kwanta mata a rai, wanda bata san dalili ba, amma tana ji a jikinta cewa shi ɗin na daban ne.
Ɓangaren Aban kuwa ba haka ya so ba, ya so su ɗan ƙara kwanaki a garin shi da Decent One ɗin shi, ko don su ƙara samun fahimtar juna, amma tun da ta buƙaci su tafi dolensa su tafi, domin ya fi buƙatar farin cikinta fiye da komai. Najeriya. A hankali suke taka matattakalar benen jirgin, hannuwansu cikin na juna. Sanye Abrar take da Pakistan red colour da mayafinsa, hannuwanta awarwaro ne masu kalar ja, kunnenta sanye da fashion ɗin ɗan-kunne mai ɗan tsayi baƙi masu stone, ƙafarta na sanye da black shoe mai ɗan tsini, amma ba sosai ba, duk da ita ba fara ba ce, amma sosai ta yi kyau, domin kayan sun karɓi jikinta ƙwarai. Aban kuwa sanye yake da pencil jeans baƙi da jar riga da aka rubuta "My Woman" da manyan haruffa, kansa akwai P-cap, yayin da fuskarsa ke rufe da gilas da ya yi matuƙar karɓar fuskarsa. Ƙafarsa kuwa sanye take da takalmi sau ciki baƙi, agogon zallar azurfa ne ke kwance kan lafiyayyiyar farar fatarsa. Sun yi matuƙar haɗuwa sun kuma dace ƙwarai da junansu. Kasancewar bai sanar da cewa gida cewa yau za su dawo ba, ya sanya babu wanda ya zo tarbar su. Taxi ya tsayar suka nufi gida. Abrar kuwa jikinta ne ya yi sanyi sosai, domin ba ta san ya halin 'yan gidansu yake ba, shi ne mahaifiyarsu za ta karɓe ta a matsayin suruka? Da kuma tunanin Ammi da dai sauran tunani, su ne suka haifar mata da sanyin jiki. Ƙura mata ido ya yi, sonta mai zafin gaske da matsanancin tausayinta na ratsa shi, ko daidai da saƙon ɗaya ba ya son ganin damuwa shimfiɗe kan kyakkyawar fuskarta, hakan ya sa shi cewa, janyo ta jikinsa, "Ba na son ganin damuwarki, please ki daina tunani kin ji?" Ya faɗa idanuwansa kafe a kanta. "To na daina," ta faɗa hawaye yana zubowa kan fuskarta. Kamo fuskarta ya yi cikin lallausan tafin hannunsa, ba tare da ya ko kalli direba ba ya fito da harshensa ya shiga lashe hawayen fuskarta. Shiru ta yi tana kallonsa, yayin da take jin wani sonsa na ratsa jininta. Shi ɗin na daban ne, haka komai nasa ma special ne. Murmushi ta sakar masa tana ƙoƙarin daidaita yanayinta, duk don ta kwantar masa da hankali, domin ya cancanci fiye da haka. Hannunsa ta zame daga fuskarta ta kwantar da kanta kan kafaɗarsa, tana sauke ajiyar zuciya. Bayan sun isa bakin tanƙamemen gate ɗin mansion ɗinsu, ya ba wa direba umarnin tsayawa. Fitowa ya fara yi kana ya riƙo hannunta ya fito da ita. Sallamar direba ya yi, bai ko karɓi canji ba direba godiya ya dinga zubawa, wanda har sun shiga ta ƙaramin gate ɗin suna jiyo godiyarsa. Mai gadi ne ya fara ganin su, nan ya gaishe su cikin girmamawa, haka ma sauran ma'aikatan suka gaisar da su. Abrar har kunyar amsawa take domin dukkaninsu sun girme mata. A ɗan sace take bin mansion ɗin da kallo, tana kuma mamakin girma da haɗuwarsa. Suna dab da shiga cikin main parlour ɗin ya janyo ta jikinsa ya ce, "Decent one, relax, ki kwantar da hankalinki, everything will be fine, okay?" "Okay Pure Heart," ta faɗa tana sakar masa murmushin ƙarfin hali. Shi ma martani ya mayar mata, domin sosai yake son sunan da ta raɗa masa. "Assalamu alaikum." Sallamarsa tare da na Abrar ne ya karaɗe falon, sai dai nata ba da ƙarfi ta yi ba. Amsawa Momi ta yi kasancewar ita kaɗai ce a falon, yayin da fuskar Momi ke ɗauke da murmushin ganin ɗanta mafi soyuwa a ranta. A hankali Abrar ta nufi inda Momi take, domin ba sai an gaya mata ba, wannan kyakkyawar matar da ke zaune mahaifiyar Pure Heart ɗinta ce. Daidai gabanta ta durƙusa cikin ladabi da girmamawa. Surukar tata ta ce, "Momi ina wuni? Mun same ku lafiya?" Muryar Momi a ɗan sake ta ce, "Lafiya lau, ya jikinki?" "Alhamdulillahi Mom," ta amsa still kanta na ƙasa. Dafa kanta Momi ta yi ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Da amin ta amsa har ma da Aban da ya tunkaro inda suke, domin ƙwarai ya ji daɗin yadda Momi ta amsa gaisuwarta a sake, yana kuma da yaƙinin cewa wata rana za ta sake da ita ta kuma so ta a matsayin matar ɗanta. Gefen Momi ya zauna ya gaishe ta. Cikin ƙaunar ɗan nata ta ce, "Sannu da dawowa yarona, Allah ya yi maka albarka." Da amin ya amsa yana sumbatar hannunta. Abrar da kanta ke ƙasa ruwan hawaye ya ciko idonta saboda tuno da Amminta. Aban na shirin tambayar ina Hanan suka ji sallamarta cikin murna. Ta ce, "Yaya Aban, saukar yaushe?" Cikin sauri Abrar ta ɗago kanta jin muryar aminiyarta, ƙawa ɗaya tamkar dubu. Cikin muryar mamaki haɗi da matsanancin farin ciki mara misaltuwa ta ce, "Bestie Hanan," ta faɗa tana kallon Aban, alamun neman ƙarin bayani. Kashe mata ido ya kana ya motsa leɓɓansa ya ce, Surprise! Cikin sauri ta nufi Hanan yayin da ita ma Hanan ta taho da gudu tana faɗin, "Bestie," ta ja harafin E ɗin da tsayi. Rungume juna suka yi yayin da Abrar ta fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sun jima sosai suna kukan, domin ko ba a faɗa ba Hanan 'yar uwar Pure Heart ce, amma ta yaya ta kasa gane hakan, duk da ba sa wani kama amma jini ɗaya ba wasa ba. "Allah na gode maka, bestie na ta warke," Hanan ta ce cikin murna. "Na yi kewarki my Masifatu," Abrar ta ce cikin kuka mai haɗe da murmushi, tuno rayuwarsu ta baya. Ɓangaren Hanan ma dariya ta yi mai haɗe da hawaye. Aban har ma da Momi ido suka ƙura musu, yayin da Aban ke jin ba daɗi, jin saukar sautin kukanta a kunnensa. Ɓangaren Momi kuwa wani tausayin Abrar ne ke ƙoƙarin ratsa zuciyarta, ganin ba su da niyyar daina kukan musamman Abrar, ya sa Momi ta kalle su ta ce, "To ya isa haka nan, ku ƙaraso ku zauna." Sai a lokacin Abrar ta tuna cewa ba su kaɗai ba ne a falon. Saurin share fuskarta ta yi, yayin da Hanan ta riƙo hannunta suka ƙarasa inda su Momi ke zaune. Kallonta Momi ke yi a fakaice, tana ƙoƙarin karantar halayyarta. Abrar kuwa ganin Momi zaune a wurin ya hana ta sakewa. Fahimtar hakan ya sa Momi cewa, "Son, ya kamata ku je ku huta haka nan. Kafin daɗin ku ya dawo sai ku sauko ku gaisa." Ba musu ya miƙe yana satar kallon Abrar alamun ta miƙe. Sai dai kanta na ƙasa ba ta ma san yana yi ba. Har ya yi gaba tana zaune. Ita kam kunya take ji. Ta yaya za ta miƙe ta bi shi alhalin ga Momi zaune tana kallon su? Fahimtar cewa kunya take ji ya sa Momi cewa, "Abrar, tashi ki bi shi mana." Sosai kunya ya kama ta. Hannu Hanan ta damƙe a hankali ta ce, "Bestie, tashi ki raka shi, wallahi ina jin kunyar Momi." Dariyar mugunta Hanan ta fashe da shi. Tana shirin yin magana Abrar ta sa hannu ta rufe mata baki, kana ta ja ta suka fara tafiya, domin tsaf ta san Hanan za ta iya kunyata ta a gaban Momi. Da kallon Momi ta bi Abrar, tabbas ta hango natsuwa a tare da ita, amma ba za ta iya saurin yarda cewa wannan shi ne halinta na asali ba, har sai an kwana biyu, idan ma tana da hali mara kyau zai bayyana kansa ne. Har side ɗin Aban Hanan ta raka ta. Ganin Hanan na shirin juyawa ya sa ta ce, "Haba mana bestie, ki zo mu shiga tare." Abrar ta faɗa fuska a marairaice. "Ku ji min iya yi da gulma, wai mu shiga tare, salon in shiga kina ja min Allah ya isa a ranki, na shiga haƙƙinku," Hanan ta ce a zolaye tana dariya. "Ke Hanan uwar sharri," Abrar ta ce tana zaro idanuwanta. Dariya Hanan ta yi ta ce, "Eh na ji. Zan dawo anjima in ji ta yacce kika kamu da son yayana, ko don kin ga farin fata ne," Hanan ta ce cikin wasa tana barin wajen da gudu. Da kallo Abrar ta bi ta yayin da fuskarta ke ɗauke da murmushi, sai da ta ɓace wa ganinta kana ta shige part ɗin nasu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.